Zama na ɗaya. Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarin Layi Recording Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. A yau ranar Talata 29 ga watan 7 shekara ta 2025 za mu saurari karatu mai taken Brief of Argument, wanda ya ƙunshi martanin da Maulana Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara ya yi ga hukuncin rashin adalci da alkalin kotun Ƙofar Kudu ya yi masa, daga bakin Malam Nafsu Zakiya, wato da a gurin malam. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد الطاهر الزكي الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى المتمسكين بهم من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa mahalarta da masu sauraron mu na kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki, wanda cikin iko nasa, huwacewa tasa da yarda tasa ya haɗa fusakunmu a wannan farfajiya mai tarin albarka a wannan rana ta 29 ga watan 7 shekara ta 2025 don karatun Brief of Argument mai shafuka 629 na Maulana Amirul Wa'izina, wanda ya rubuta shi akan appeal ɗinsa mai namba K/93CA/2022, wanda wannan brief of argument yake martani ga hukuncin da alƙalin kotun Ƙofar Kudu ya yi ranar 15 ga watan 12 shekara ta 2022 mai ɗauke da shafuka 85, wanda wannan appeal Maulana Amirul Wa'izina an shigar da shi tun a ranar 23 ga watan 12 2022, kwanuka 8 bayan wannan hukuncin rashin adalci da alƙalin kotun Ƙofar Kudu ya yi masa, wanda shi kuma wannan brief of argument an gabatarwa da Appeal and Translation Department shi tun a ranar 22 ga watan 3 shekara ta 2023. Kamar da al'umma suka sani cewa yana daga wazifar wannan kwamiti na shaidu wayar da kan al'umma, bil akhassi al'umma masu neman gaskiya da kuma adalci da sifa magamiya, da kuma ɗaukacin 'yan uwa masoya da mabiya Maulana Amirul Wa'izina da sifa keɓantacciya, ta yadda za su san ko su ƙara fahimtar haƙiƙar abin da yake faruwa, musamman abin da ya shafi wannan kes na Maulana Amirul Wa'izina wanda gwamnatin Kano take ƙararsa, kuma su ƙara fahimtar daga ina aka fito, ina kuma aka tsaya, ina aka nufa, wanda ta kan hakan za su ƙara fahimtar abin da yake cikin waɗannan tarin takardu, ma'ana record of proceedings da wannan kwamiti ya ɗora a rahotonsa na farko mai taken bayanin inda aka kwana, wanda aka fitar da shi ranar 1 ga watan 7 2025, wanda jumillar shafukan wannan record ya kama shafi 5,008. Haka na insha Allahu da karatun wannan brief masu sauraro za su fahimci shin gaske ne wannan farfaganda da azzalumai suke yaɗawa ta kushe irin namijin ƙoƙarin da Maulana Amirul Wa'izina ya yi wajen rubuta waɗannan bayanai kamar da doka ta ba shi dama, shin suna da gaskiya ko ba su da ita, shin alkhairai ne a cikin waɗannan takardu da tarin ilimi Ko kuwa a'a, shirbici ne a cikinsu? Shin da'awar da alƙalin kotun Ƙofar Kudu da 'yan maja suke ta cewar wai an ba Maulana Amirul Wa'izina dama, iya dama, ya kasa kare kansa da aƙidarsa, haka ne ko ba haka ba ne? Haka na 'yan uwa za su ƙara fahimtar dalilin da ya sa 'yan maja da karnukansu suka tada ƙwanjinsu wajen ganin sun hana adoption ɗin waɗannan rubuce-rubuce, kamar da doka ta yi tanadi ta kan fitar da waɗannan rubuce-rubuce da Maulana Amirul Wa'izina ya yi daga case ɗinsa, tare da dalilin da ya sa Maulana Amirul Wa'izina ya yi tsayuwar daka, yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya hana wannan haƙa tasu cimma ruwa. Bugu da ƙari, masu sauraro idan suka tsaya tsayi suka saurari wannan brief of argument, za su samarwa da kansu amsa akan shin wannan ganganku da tarin azzalumai suka yi, sun yi shi ne don kare janabin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuwa a'a, sun yi shi ne don su halaka ko su karya Maulana Amirul Wa'azi wal Wa'izina? Da ma sauran shubuhohi da 'yan uwa suke yawo a ƙwaƙwalansu da za su ji maganinsu bi iznillahi a cikin wannan karatu. Wanda kafin mu shiga cikin karatun wannan brief, akwai 'yan tambihatu guda uku da ya kamata a ce a yi su. Na farko, masu saurari za su yi mamaki idan suka ji ana karanta shi wannan brief da yaren Hausa. To, ana karanta shi ne yadda aka rubuta shi, kuma an rubuta wannan brief da yaren Hausa ne sakamakon dama da doka ta wannan ƙasa, ma'ana constitution na wannan ƙasa wanda aka wa gyaran fuska a shekarar 1999, ya bawa wanda ake ƙara ko mai ƙara dama ta yayi bayaninsa ko rubutunsa da duk nau'in yaren da ya fi gamsuwa da shi. Ita kuma kotu tana da ɓangare mustaƙilli da yake aikin tarjama ita magana da bayanin da aka yi daga yaren da aka yi zuwa yaren da kotu take amfani da shi. Haka nan akwai ba'ali na istilahat da za a ji ana ambata a cikin wannan brief. Misali, kamar idan aka ce mai ɗaukaka ƙara, to lamirin yana komawa zuwa ga Maulana Amirul Wa'izina. Masu amsa ƙara kuma lamirin yana komawa ga gwamnatin jihar Kano. Haka nan idan mun zo muna karanta inda aka yi istishhadi daga cikin record, za a ji ana cewa wanda ake ƙara, ana abbreviation suna rubuta shi a WAK, ma'ana wanda ake ƙara. To shi ma lamirin yana komawa zuwa ga Maulana Amirul Wa'izina. Haka na MJK, ma'ana masu gabatar da ƙara, lamirin yana komawa ga gwamnatin Kano. Haka nan a cikin wannan brief akwai inda za a ji ana faɗar transmitted record shafi na, ba a ambatan shafin. To hakan ya biyo bayan kawo zuwa yau ɗin nan da ake wannan program, High Court ta Kano ba ta yi transmitting record of proceeding ɗin ƙaramar kotu ba, musamman ma su littattafan da aka gabatar da su a matsayin exhibit, ma'ana littattafan da Maulana Amirul Wa'izina ya gabatar da su a matsayin exhibit a wannan case ɗin, har yanzu ba a san inda waɗannan littattafai suke ba, wanda dole sai da su ne appeal ɗin nasa zai motsa, domin alƙalin ya yi da'awoyi da yawa, ya kore abubuwa da yawa da babu ta yadda ita appellate court za ta fahimci gaskiyarsa ko akasinta idan ba a kawo waɗannan exhibit, ma'ana shaidu abin nuni ba, sama da guda 200.
da Maulana Amirul Wa'izina ya gabatar. To sakamakon rashin transmitting ɗin record ɗin kotu, to shi yasa ba a sa shafukan ba, aka bar su a matsayin vacant zuwa idan sun haɗa sun yi transmitting ɗin nasa sai a gyara a shishigar da shi. Haka na idan ana karanta shi wannan record da aka yi istishhadi da shi, a yi afuwa, za a dinga jin ana karanta shi da akhta'u. To ana karanta shi ne, ko in ce za mu karanta shi ne kamar yadda yake rubuce a cikin shi record of proceedings ɗin da kotu ta ba mu, saboda yana daga amana ada'i ka karanta abu yadda ka ga an rubuta shi ba tare da yin tasarrufi a ciki ba. Haka na tambihi na ƙarshe shine duk wata magana da 'yan uwa za su ji mai nauyi da aka kawo ta a cikin wannan brief of argument, sawa'un ta sharhin wani ƙazamin hadisi ce ko shi hadisin kansa da za a ji su gingirin, to fa a sani Maulana Amirul Wa'izina ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ba a kai ga wannan mataki ba na fito da waɗannan miyagun hadisai an faɗe su a open court ba. Ana kawo wa Maulana Amirul Wa'izina cajin da gwamnati ta gabatar da kotu shi bayan FIR, ya sami shugaban prison na lokacin, Malam Ma'azu, Allah ya inganta masa lafiya ya kuma ƙara masa girma, duk da ya yi ritaya. Malam ya mai shakawa, ya roƙe shi, ya ce da Allah yana neman alfarma idan da yadda za a yi a isar da saƙon nan zuwa ga alƙali na kotun Ƙofar Kudu akan ya taɓa gwamnati, shi in dai ransa suke nema to hanyoyin da za su nemi ransa suna da yawa, amma su yi taimaka mu yi wa kanmu adalci, waɗannan tuhumomin mu aje su. Laifukan da ake hukuncin kisa suna nan da yawa, su ɗauki duk wani laifi da suke ganin ya musu, in dai ba taɓa Allah ba, ba taɓa ma'aikin Allah ba, to ni kuma in Allah ya taɓa kotu zan fanshi ma'aikin Allah da mutuncinsa, zan amsa wannan laifin ba tare da sun tsaya ɓata lokacin kawo shaidu ko yin defense ko wani abu makamancin haka ba. Zan amsa cewa na yi wannan laifin su kashe ni, dan dai kada mu kai ga fito da waɗannan maganganu da suke jingim cikin littattafan hadisai, wanda in har na tashi kare kaina to wannan itibarin da na yi kafin fito da matsaya akan hadisan nan da ake tuhumata a kansu, to fa dole sai na fito da su. Kuma da bambanci, a makaranta zama nake sai in satittuka ina karatu akan hadisi guda ɗaya, a nan kuma ba lokacin da zan tsaya ina ƙoƙarin feɗe hadisin in tabbatar wa da kotu cewa ƙarya ne, kawai bijirar da shi za a yi, wanda kuma ba a san iya hannun da wannan rufin na kotu zai faɗa ba, tuyi ya faɗa hannun waɗanda dama jira suke su samu irin wannan kafa da za su yi suka ko farmaki ga mutuncin wannan addini namu. Malam Ma'azu, Allah ya ƙara masa lafiya, yana nan da ransa, duk mai kokonto ya iya zuwa tambaya. To don haka duk maganar da za a ji ta yi nauyi, to laifinta yana komawa ga alƙalin kotun ƙasa da kuma gwamnatin jihar Kano dan kafiyar da suka yi ta ƙin janye wannan caji da suka yi, suka kafe cewa sai dai a tafi a haka. To shi kuma Maulana Amirul Wa'izina mutsari ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faman tsora ghaira bagin wala adin fala isma alaihi. To kusan ina ga waɗannan su ne 'yan tambihatin da ya kamata a ce a yi kafin shiga cikin karatun wannan brief kai tsaye. Don haka in Allah yadda za mu fara karatun wannan brief da iznillah subhanahu wa ta'ala. Ga heading ɗin da yake kan shi wannan brief: In the High Court of Justice, Kano State, in the Kano Judicial Division holding at Kano, Appeal number K/93 CA/2022, charge number CR slash 631/2021, case number CR/01/2021. Appeal tsakanin, haka sunan malam yake a cikin takardun, afuwan, Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara mai ɗaukaka ƙara and Kano State Government masu amsa ƙara. Appellant Brief of Arguments. Na uku, dalilin appeal, ma'ana grounds of appeal. A. Dalili na ɗaya, ma'ana ground 1. Waɗannan su ne dalilan da Maulana Amirul Wa'izina ya gabatar cikin notice of appeal ɗinsa da suka sa yake shakawa, yake ɗaukaka ƙara gaban kotun sama kan hukuncin da alƙalin kotun Ƙofar Kudu ya yi masa ranar 15 ga watan 12 shekara ta 2022. Dalili na ɗaya shine Maulana Amirul Wa'izina ya ce a notice of appeal ɗinsa, rashin gina shari'ar akan doron dokar da ta samar da ita kotun ƙasa, wato Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu, wato Kano State Shari'a Court Law 2000 sashi na 7, da kau da kai ga barin wasu muhimman al'amura a lokacin yin hukuncin ƙarshe. Bayanai da kuma kuskuren da kotu ta yi, ma'ana particular of error A. Cajin masu amsa ƙara bai cika koda sharaɗi ɗaya daga sharuɗa biyu da nassi ya wajabta su ba na ingancin da'awa. Bayanin wannan particular. Alƙalin kotun ƙasa a record shafi na 385 na hukuncinsa na ƙarshe, transmitted record shafi na, ya ce cajin masu amsa ƙara ya cika sharuɗan ACGL 2019 guda uku, don haka cajin su a gunsa ya inganta. A nan alƙalin bai yi la'akari da bayanin da mai ɗaukaka ƙara ya gabatar masa ba akan tanadin Kano State Shari'a Code Law 2000 Section 7 a martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara da suka yi a ranar 16 ga watan 8 shekara ta 2022 a shafi na 118 zuwa shafi na 119, inda ya ce shi caji a irin wannan kotu ta musulunci ba wai kawai sharaɗin dokar ACGL ake so ya cika ba, a'a, dole ne ya cika sharaɗin wasu dokokin kamar su constitution da kuma sauran nusus na shari'a ƙarƙashin mazhaban Malikiya. Bari a nan mu kafa hujja da sashi na 7 na dokar da ta kafa wannan kotu, wato Shari'a Court Law 2000. The practice and the procedure to be applied in criminal and civil matters by the court shall be in accordance with A. The amendment to the Criminal Procedure Code, B. The principles of Islamic law and procedure, and C. Any codified practice and procedure of courts made by the Grand Qadi, but he shall be guided by Rajah, Mashhur or Mu'tabar in accordance with Malik School of Law. Wannan tanadi ya nuna a fili wajabcin tuntuɓar littattafan musulunci musamman na Malikiya wajen tsara caji na criminal offense a duk wata kotu ta shari'ar musulunci. Mai ɗaukaka ƙara ya gabatar da kotun ƙasa bayanin da littattafan musulunci na Malikiya suka yi game da yadda za a tsara caji sahihi don gudanar da shari'a. A duba jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma shafi na 1 zuwa na 2, za a ga ya ce masu ƙara sun gini ƙararsu akan tuhumomi guda huɗu. Na ɗaya, fyaɗe daraja ta ɗaya, na biyu, ƙwace, na uku, auren dole, na huɗu, laifin zina. Suka na ɗaya, faɗin masu ƙara a tuhumarsu ta ɗaya a ranar 10 ga watan 8 2019 ko wata rana makamanciyar haka. Wannan shakku da masu ƙara suka yi wajen ayyana rana ya sa wannan tuhuma tasu ta rasa sharaɗi na ɗaya daga sharuɗa biyu na tabbatar da abin da ake ƙara a kansa, wato kamar yadda ya zo a cikin littafin Tuhfatul Hukami a babin bayanin rukunan shari'a baiti na 5, inda Ibn Asim ya ce wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququd da'wa ma'al bayani. Ma'ana abin da ake ƙara a kansa yana da sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, tabbatar duk wani abu da yake da alaƙa da abin da ake ƙara a kansa, wanda su masu ƙara ba su iya tabbatar da ranar da aka aikata wannan laifi da suke da'awa cewa wai wanda ake ƙara ya aikata shi ba, wanda yin hakan ya saɓa da sharaɗin farko da ambatansa ya gabata a sama. Mai ɗaukaka ƙara ya sake fitowa da kotun ƙasa wannan bayani a martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara shafi na 1 zuwa shafi na 5.
Me Maulana Amirul Wa'izina ya ce a waɗannan shafuka? Bari mu duba martani bisa jawabin masu gabatar da ƙara don al'umma su ji mene a cikin waɗannan shafuka. Za mu karanta daga shafi na 1 zuwa shafi na 10, domin a nan gaba kaɗan Maulana Amirul Wa'izina ya yi istishhadi daga shafi na 5 zuwa shafi na 10. Martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara da suka yi a ranar 16 ga watan 8 2022. Faɗin masu gabatar da ƙara a martaninsu cewa wanda ake ƙara ya yi roƙo a gaban wannan kotu da ta yi watsi da wannan takardar tuhuma da take a gaban kotu saboda ta saɓa da sharuɗan yadda ake rubuta tuhuma. Amsa: a nan masu gabatar da ƙara sun faɗi sashen sukan da wanda ake ƙara ya yi wa tuhumar, amma ba su ambaci nassin da ya ambata ba, wanda da shi ne ya dogara wajen sukan da ya yi. Idan aka duba jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma, za a ga a shafi na 2 ya kafa hujja da faɗin mai Tuhfatul Hukkami wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququd da'awa ma al bayani. Ma'ana abin da ake ƙara a kansa yana da sharuɗa guda biyu kafin tuhuma ta tsaya. Na ɗaya, sharaɗi na ɗaya, tahaqququd da'awa, wato gabatar da ƙara da duk abin da ya dangance ta bisa tabbaci ba bisa shakku ba. Ya zo a cikin sharhin Tuhfa mai suna Ihkamul Ahkami shafi na 12 cewa faɗin mai Tuhfa wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququd da'awa ma al bayani, ya'ani anna sama'a da'awal mudda'i fil mudda'a fihi mutawaqqifun ala shartaini, awwaluhuma tahaqququd da'awa ala al mudda'a alayhi bi an yajzima bil mudda'a fihi bi an yaqula li indahu kaza ihtirazan min azunni li indahu kaza aw ashukku aw atawahhamu fala tusma' da'awahu qat'an. Ma'ana saurara ƙarar mai ƙara akan abin da yake ƙara a kansa yana tabbata ne da sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, mai ƙara ya yanke kai tsaye, kada ya ce ina zato ko ina shakka ko ina hasashe. Idan aka sami ɗayan waɗannan to ba fa za a saurari ƙararsa ba kwata-kwata. Ya ci gaba da cewa sanihima bayanu sababi kaza lihtimali an yakuna sababu ghayra mu'tabarin shar'an misla al-qimari. Na biyu shine yin bayanin shi wannan abu da ake ƙara a kansa don yiwuwar ya zama bai halatta a yi ƙara a kansa ba a shari'ance, kamar caca. Ya ci gaba da cewa fa in bayyana al-mudda'i sababa fa dhaka al-muradu wa illa tuliba al-mudda'a alaihi bayan sababi. Ma'ana idan mai ƙara yayi shakku, ma'ana idan mai ƙara yayi cikakken bayani na abin da yake ƙara a kansa, to haka ake so. Idan kuwa bai yi ba, to wanda ake ƙara sai ya nemi mai ƙara da yin wannan bayani. Wannan sharaɗi na biyu da mai Ihkamul Ahkam ya kira shi da bayanu sababi, shi ake kira da bayanul mudda'a fihi. Kuma zuwa gare shi mai Tufa yayi nuni da faɗinsa a sharaɗi na biyu. Sharaɗi na biyu shine ma'al bayani, ma'ana tare da cikakken bayani na tuhuma. Akan wannan nassi wanda ake ƙara ya gini sukansa na farko cewa masu ƙara ba su yi la'akari da shi ba a wajen gina tuhumar su, musamman rashin tantance bambancin riwaya da lafazi da riwaya da ma'ana, da rashin tantance sharuɗan da ake la'akari da su a shari'ar haddi. Amma a gun mai da martaninsu sai suka ambaci sukan shi kaɗai ba tare da hujjar da aka gini sukan a kanta ba, saboda dalilai kamar haka. Dalili na ɗaya, masu ƙara sun sani cewa idan har suka mai da martani ga wanda ake ƙara ta fuskar da ya soki tuhumarsu, wato nassi na shari'ar musulunci, to yana da masaniya a wannan ɓangare da zai iya tantance inda suka nufa daidansu ko kuskurensu. Wannan shine dalili na ɗaya da ya sa masu ƙara sakin layi wajen mai da martani ga wanda ake ƙara zuwa dokokin ACJL, wanda ba da su ya yi amfani ba wajen sukan tuhumarsu. Ya yi amfani ne da nassoshi na shari'ar musulunci waɗanda wannan kotu take amfani da su a hukunce-hukuncenta. A ranar 28 ga watan 10 2021, wanda ake ƙara ya gabatarwa da wannan kotu rubutacciyar takardar da ya rubuta ta yarjejeniya tsakaninsa da duk wani lauya da zai tsaya wa wanda ake ƙara wajen tafiyar da wannan shari'a da ake yi tsakaninsa da gwamnatin Kano, don ƙauracewa irin cin amana da zalunci da rashin jin ƙai da yake fuskanta daga lauyoyi, wanda wannan yarjejeniya ta bayyana ƙarara cewa.
Duk wani abu da za a gudanar a wannan shari'a da ya shafi karatun da aka yi ƙara a kansa, to wanda ake ƙara shine zai gudanar da shi a wannan shari'a. Kuma duk wani abu da ya shafi ɓangaren law, to lauyoyi ne za su ci gaba da gudanar da shi. Kuma an ba wa wannan kotu kwafin wannan yarjejeniya ranar 28 ga watan 10 2021. Amma cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, a tare da rashin masaniyar wanda ake ƙara da ɓangaren law, a iya fahimtar da na yi wa martanin masu ƙara, dukan dokokin da suka ambata a martaninsu na ACJL 2019 a sashi na 201 da kuma 203, waɗanda masu ƙara suka ce a cikinsu an tanadi yadda kowace tuhuma ta laifi ya kamata ta kasance. Da na yi nazari a kansu, sai na ga cewar ai suna ƙarfafa abin da ya zo cikin littafin Tuhfatul Hukami ne, babu saɓani a tsakaninsu balle karo. Domin abin da ya zo a sashi na 201 ƙaramin sashi na ba cikin baka yana wajabtawa masu ƙara su bayyana wanda ake ƙara cikakken bayani na irin tuhumar da ake masa ta yadda zai iya kare kansa. Wannan bayani na ACJL 2019 ya yi daidai da baitin da na kafa hujja da shi na Tuhfatul Hukami wanda ya wajabta yin bayanin mudda'a fihi, kuma ya yi daidai da sharhin Ihkamul Ahkami wanda ambatansa ya gabata. Dalili na biyu, akwai babbar badakala ta ha'inci wadda masu ƙara suka aikata a cikin tuhumominsu ta ɗaya da ta biyu zuwa tuhumarsu ta uku, wanda ƙoƙarinsu na su ga sun makantar da kotu tare da wanda ake ƙara ga barin wannan ha'inci ya sa suka sa shakku a wajen ayyana ranar da wanda ake ƙara ya yi karatu na 93 a cikinta. To wannan shine abin da yake cikin shafi na 1 zuwa shafi na 5 cikin jawabin martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara da Maulana Amirul Wa'izina ya yi nuni zuwa gare shi a cikin wannan brief nasa. Don haka za mu koma cikin brief. Wannan bayani da ya gabata yana nuna wajabcin ayyana ranar faruwar laifi akan masu caji ba tare da shakku ba a tsarin Islamic law, dogaro da sashi na 7 ƙaramin sashi na ba Kano State Shari'a Court Law 2000 kamar da ya gabata. Amma sai alƙalin kotun ƙasa ya sauya wannan sukar caji muhalli daga inda mai ɗaukaka ƙara ya ajiye shi, wato tsarin caji a Islamic law, zuwa tsarin caji a positive law ACJL 2019, kamar da ya zo a rekod shafi na 386 zuwa 388 na hukuncinsa na ƙarshe. Mai ɗaukaka ƙara ya sake fayyace wa masu ƙara manufarsa da wannan suka na ɗaya da ya yi wa cajinsu bayan da suka rubuta masa martani mai shafi 9, amma suka ƙi yin magana akan wannan suka ta fuskar Islamic law. A duba ƙarin bayani cikin martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara wanda suka yi a ranar 16 ga watan 8 2022 daga shafi na 1 zuwa shafi na 10. Martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara, shafi na 1 zuwa shafi na 10, shine wanda muka karanta shafi na ɗayansa zuwa shafi na 5. Yanzu za mu ɗora daga kan shafi na 5 zuwa shafi na 10 don jin abin da yake cikin waɗannan shafuka. Dalili na biyu, akwai babbar badakala ta ha'inci wadda masu ƙara suka aikata a cikin tuhumominsu ta ɗaya da ta biyu zuwa tuhumarsu ta uku, wadda ƙoƙarinsu na su ga sun makantar da kotu tare da wanda ake ƙara ga barin wannan ha'inci ya sa suka sa shakku wajen ayyana ranar da wanda ake ƙara ya yi karatu na 93 a cikinta. Masu ƙara sun fara yin wannan ha'inci ne a rikodin ɗin da suka yi datse-datse, suka jajjona, suka canza wa wanda ake ƙara karatu daga kare alfarmar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ɓatanci gare shi, kuma suka yi amfani da wannan cancanjen karatu a kafafen sadarwa, wato social media, wajen tunzura al'ummar musulmi akan wanda ake ƙara da ɓata masa suna. Suka sake yin amfani da shi dai wannan rikodin na jabu a wajen abin da suka kira shi da sunan muƙabala da suka gudanar ranar 10 ga watan 7 2021. Kamar da hali ya nuna cewa shi dai wannan rikodin na jabu da shi ne masu ƙara suka so su yi amfani a wannan kotu, amma yin hakan ya ci tura sakamakon kunna rikodin ɗin na asali da aka yi a ranar 9 ga watan 6 2022 da 23 ga watan 6 2022 a wannan kotu. Wannan ha'inci na masu ƙara zai matuƙar tada hankalin duk mutumin da ya imani da gamo da sarki Allah subhanahu wata'ala da tsayuwa a gabansa ranar hisabi. Domin kuwa masu ƙara sun ɗauki nauyin haɗa tsakanin karatuttukan wanda ake ƙara mabambanta a ranaku mabambanta, a littattafai mabambanta, a wurare mabambanta, suka tashi abu ɗaya a inda suka ɗauko karatun littafin Al'ababil wanda aka gudanar da shi a masallacin Jami'ar Rasul a unguwar Tukuntawa a ranar 1 ga watan 9 2019, darasi na 118 mai tsawon awa 1 da minti 35 da sakan 45, suka datso sakan 14 daga cikinsa, suka jona da minti 1 da sakan 32 wanda suka datso daga jawabi mai tsawon minti 18 da sakan 19, suka cire mintuna 16 da sakan 41 a karatun Joful Fara darasi na 93 mai tsawon awa 2 da minti 43 da sakan 32 wanda aka yi a ranar 30 ga watan 8 2019 a masallacin Jami'u Sheikh Muhammadu Nasir Kabara wanda yake a unguwar Sani Mai Nage, suka jona sakan 14 can na littafin Ababil da minti 1 da sakan 32 na littafin Joful Fara, suka samar da minti 1 da sakan 46, wanda wannan ƙazamin aiki ya sa rikodin ɗin ya canja daga kare mutuncin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa cin mutuncinsa, wanda da masu ƙara sun sami yadda suke so ba abin da zai hana su kunna wannan rikodin na jone-jone a matsayin shaida a bar nuni a gaban wannan kotu a wannan shari'a. Duba da irin yadda suka yi makamancin wannan datse-datse da jone-jone a cikin cajin su tuhuma ta ɗaya da ta biyu da ta uku, suka canza ranar karatun daga 31 ga watan 8 2019 zuwa 10 ga watan 8 2019. Kamar yadda suka yi irin wannan datsiya da joni a tuhuma ta huɗu, kuma suka canza ranar karatun daga 1 ga watan 11 2019 zuwa 25 ga watan 10 2019, suka kuma canza lambar karatun daga darasi na 1 na 100 zuwa darasi na 99. Suka kuma canja lambar hadisin Muslim daga lamba ta 2326 zuwa 2324, tare da cewa wannan lamba ta maimaita har sau uku a karatuttuka mabambanta. Babban abin mamakin shine bayan duk wannan datse-datse da sauye-sauye da masu ƙara suka aikata a cikin tuhumarsu, suka zo wajen mai da martani shafi na 5 suka ce ta cikin baka. Dole ne ita tuhuma ta bawa shi wanda ake tuhuma bayani na irin tuhumar da ake masa domin ya fahimci yadda zai kare kansa. Ko ta yaya wanda ake ƙara zai fahimci abin da ake tuhumarsa a kai bayan canje-canje da jone-jone? Kuma wai a wannan datse-datse da jone-jone da masu ƙara suka yi a tuhumar, suka iya cewa tuhumarsu ta cika dukkan tanadin da sashi na 201 da kuma 203 na ACJL 2019 ya yi. Wannan ko kaɗan ba gaskiya ba ne. Tuhumarsu ba ta haɗa sharuɗan waɗannan sashika ba, domin cike take da ha'inci da almundahana da ɓoye wanda ake tuhuma haƙiƙan abin da ake tuhumarsa a kai. Waiwaye. Na ɗaya, idan muka kalli faɗin masu ƙara a martaninsu shafi na 6 a cikin baka, kuma ana so ita tuhuma ta bayyana haƙiƙanin lokacin da aka yi laifi, zai bayyana gare mu cewa masu ƙara sun tabbatar da rushewar tuhumarsu ta ɗaya, ta biyu da ta uku saboda rashin bayyana haƙiƙanin lokacin da aka yi wannan laifi, domin ba wai sun yi wannan shakku ba ne bisa kuskure ko mantuwa ba, a'a sun yi haka ne da gangan saboda su makantar da wannan kotu gaba da riskar cewa maganar nan ta minti 1 da sakan 32 da suka datso ta daga karatu mai tsawon awa 2 da minti 43 da sakan 32 ba zai yiwu a fahimci haƙiƙarta ba har sai an saurari tsawon minti 18 da sakan 19. Wato kenan a ƙarƙashin ɓoye ranar faruwar laifin da suke cewa wai wanda ake ƙara yayi, akwai ha'intar kotu tare da wanda ake ƙara. Wannan yana tabbatar da cewa da nassin Tuhfatul Hukkam da ACJL 2019 sun gama akan rushewar tuhumomin nan guda uku. Na biyu, idan muka sake Kallatar faɗin masu ƙara a martaninsu shafi na 6 ca cikin baka. Dole ne ita tuhuma ta bawa shi wanda ake tuhuma cikakken bayani na irin tuhumar da ake masa domin ya fahimci yadda zai kare kansa. Idan muka gwada wannan sashi da masu ƙara suka ambata da abin da suka aikata a tuhumarsu ta huɗu, inda suka ce ka kuma ƙara da cewa ya bi ta kwararo ya je ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. Za mu samu cewar a ranar 9 ga watan 6 2022 da ranar 23 ga watan 6 2022 a gaban wannan kotu aka kunna ainihin rikodin ɗin da wannan jumla da masu ƙara suka ambata a sama ta zo a cikinsa, darasi na 100 Jauful Fara, wanda aka yi shi ranar 1 ga watan 11 2019. Kowa ya ji yadda wanda ake ƙara ya furta wannan.